الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. على ما جبت أنا alamin zo nan aike ka. Afuwan malam Madu, akwai sako ne na ɗan shafa. Akwai lambar nan da aka ba su lawan zai zo lawan garkuwa. Ya kuma tsaya in ya zo ya ansa tukuna a hannun shi, ba ya zo baya nan ba. Alhamdulillah, za mu tashi a cikin Suratul Mutaffifin, haka ne ko? A ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan yammaci na Alhamis. Yau muna nawa ga watan Zulƙida? Yau muna 6 ga wannan wata mai albarka, watan Zulƙida, shekara ta 1447 bayan hijira annabi mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine daidai da ranar 23 ga watan huɗu, watan wane wata kenan, watan April kenan ko, shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi da mahaifiyarsa Sayyida Maryam alaiha salam. To a ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, kamar yadda muka ce muna fata ya zama insha Allahu ranar Arfa ya zama ranar za mu yi hatama ko kamun Arfa. To kuma da alamun alhamdulillah Allah ya ansa, domin yanzu yau dai ina sa ran mu ƙare Suratul Mutaffifina mu shiga cikin Suratul Inshiqaq. Sai kuma gobe in Allah ya sa muna raye sai mu yi Suratul Buruji da Suratul Tariq. Kaga ya rage mana sura izifi ɗaya, kuma sauran surorin duk ba masu tsayi ba ne sosai. Insha Allah muna sa ran haka. To wannan sura, Suratul Mutaffifina, da muka yi magana akai tun farko, dama tana magana akan kiyaye mutunci na ɗan adam da kiyaye dukiya na ɗan adam. A kowane lokaci yana da kyau ya zama mutum ya san ƙimarsa. Kada mutum ya zama saboda a ce ko yana da sauƙin kai ko yana da mutunci kuma ya zubar ma da kanshi ƙima. Mun yi bayani a wannan a baya. To mun tsaya kan inda Allah Maɗaukakin Sarki yana mana magana akan yanda tashin alkiyama zai kasance. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce: kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Lallai littafin da aka rubuta ayyukan mutanen banza yana cikin wani abu da ake kira sijjin. Kamar yadda na sha faɗa a kowane lokaci, a malamai a wannan ƙarni waɗanda suka san fassara da Hausa, suka iya fassara da Hausa ‘yantacciya, to dole ka kawo ma Nasiru Kabara a sahun gaba. Za ka kawo Shehu Tijjani Usman ‘yan mota a sahu na biyu. Duk da yake inda gidan Shehu Tijjani Usman yake ana kiran gurin da suna Zangon Bare-bari. Asalin su bare-bari ne, yana ma da aska ta barbanci haka. To amma Hausa, a fassara maka Hausa, ka ji Hausa, in Shehu Malam Tijjani yana magana saurarawa ake. Shi ya sanya ma lokacin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, idan Shehu Ibrahim ya zo Kano, to Shehu Tijjani Usman shi ke fassara maganar Shehu Ibrahim. Kuma shi Shehu Tijjani Usman Allah ya hore mai wani abu, shine yana da saurin fahimtar yare. Saurin fahimtar yare. Akwai wani babban mutum da aka yi a Kano mai kuɗi kuma mai mutane mai alhairi, Alhaji Ubali, da Allah ya mushi rahama. Yake ce min shi tun da yake a duniya bai taɓa ganin mutum mai saurin iya yare kamar Shehu Tijjani Usman da Janar Babangida ba. Yace shi abin nan na bashi mamaki nasu. Yace sun taɓa gaddama da Janar Babangida akan wani yare, ina ganin ko na Kalabari ne ko Ijo ne, na manta.
Da ya ji Janar Babangida na yi, sai ya ce wallahi ranka ɗaya ka iya yaran nan dama. Ya ce wallahi bai iya ba, wannan ɗan zaman da kaga mun yi shine na iya. Ya ce haba ranka a kwana kaza ka iya gane kaza, ka iya kaza, ka iya kaza. Ce wallahi sai da general ya rantse mai cewa bai iya ba sai a wannan sannan ya yarda. To Shehu Tijjani Usman Allah ya mishi wannan baiwar na in ya ji yare nan da nan zai iya. Haka shi ma Janar Babangida in ya ji yare nan da nan zai iya. Yare dubbai suke a duniya, Allah ya watsa su, amma ɗayan ma namu da ya ake bugawa. In aka yi ta tambayar ka yanzu, da iyayenmu za su yi ta gaya maka me sunan kaza da yaren ku, ko naku bura, ko namu babur, ko na su Malam Ibrahim Fulani, sai kai ta mamaki. Akwai abin da baka sani ba wallahi. To amma su sun iya yarurruka daban-daban, kaga sun iya yare 10 kaza. Shehu Tijjani Usman cikin ƙanƙanin lokaci mutane na ƙoƙarin su iya yaren Shehu Ibrahim Wolof, shi ya iya Wolof, ya iya Jolof. Kaman a ce a lokaci ɗaya mutum ya iya Barbanci, ya iya Fulatanci a lokaci ɗaya. Saboda haka shi Allah ya hore mai jin yaruka daban-daban. Shehu Ma Nasir Kabara Allah ya hore mai iya fassara. In dai ya fassara, to mutum ko barbushe ne kai a jin Hausa, ka san iya Hausar da zaka bayar kenan. To amma da ya zo wurin sijil ɗin nan sai bai fassara ba. Shi ma abin da ya faɗa kenan, ya ce a'aha, lallai littafin fajiran bayi yana cikin sijil, shi ma a sijil ɗin ya bashi. To me yasa ya bashi a sijil bai fassara ba? Allahu alamu. Amma daga fahimtar da mu muka yi akai shine, na ɗaya, yana son sijjin ɗin kowa ya fahimce shi a ma'anar shi. Bai son ya ce gundari kaza duk a tafi a nan, sai ya bashi akan sijjin ɗin kawai shi kenan. So da kan ka duba littafan tafsirai, za ka ga malaman tafsirai daban-daban sun ta fassara menene sijil ɗin. Na ɗaya dai, wasu suna cewa akwai sajala, sijilu da lamun ba nunun ba. Ma'ana sajala abin da aka ɗauka aka yi documenting aka ajiye shi. Sijin, sijin, sajana kaman kurkuku, abin da aka binne ko aka ɓoye ko aka tsare. Duk dai abu ɗaya ne. Sai dai bambanci, wannan an ce sajil ko sajjala abin da aka rubuta aka documenting aka aje. Haka nan wannan ma sajinun ɗan gidan yari wanda aka kama aka tsare, ai shi ma tsare shi aka yi ko? Qala rabbi sijna ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Annabi Yusuf ya ce gidan kurkuku ya fi min soyuwa ya Allah akan abin da suke kira na na aikata. To shikenan, sijil da yana nufin abin da aka ɗauka aka ajiye aka kiyaye. To amma kiyayewan wani iri? Akwai abin da ake kiyayewa a mutunci, akwai abin da ake kiyayewa ba a mutunce ba. Bari in ba da misali mafi sauƙi. A gidanmu dukanmu kowa, ko dai kana da masai ko kana da sokawai. Da masai da sokawai ai wani abu ake ajewa. Ana aje fitsari, ana kashe, ana aje bayan gari. Kana jiran ya cika ka kira wani ya kwashe can ne sai je ya zubar. Kaga ai inda kake aje shi, gurin da ake mayin bayan gari mai ake ce mishi bayan gida, can ƙarshen gida za a aje shi. Ba ruwanka. Amma su tofa inda kake ajiye hatsinka, ko sef ɗinka inda kake ajiye kuɗinka, ko wardrobe ɗinka inda kake ajiye kayanka. Ai kaga su waɗannan kana yin su a ɗakin ka ne ko kusa da ɗakin ka ko kusa da ɗakin mai gadi domin su samu kulawa ta musamman. Kaga suna da daraja ko? Saboda haka kenan inda aka ajiye abu mara kyau shine ake kira da suna sijjin. Inda aka ajiye abu mai kyau kuma shine za mu zo a gaba. Amma nan abin da ake nufi wato su kafirai littafin su ma kamun a ba su ran tashin alkiyama yana ina? Yana sijjin. An gane Hausan? Saboda haka a nan Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana komai da irin ƙimar shi da irin darajar shi. Kalla inna kitabal fujjar, haƙiƙa littafin fajirai mutanen banza, lafi sijil, yana cikin sijin ɗinnan, wata kurkuku mara kyau, wani wurin ma'adana, amma ba na adana abu na alhairi ba. An gane Hausan ai?
Saboda ai a kalmar Larabci akwai abin da ake kira ma'anan ko luggatan, akwai abin da ake kira istilahan. Ko a Turanci akwai wannan, akwai abin da ake kira literal meaning, akwai abin da ake kira da suna technical meaning, kowanne da ma'anarsa. Shi yasa mu a Hausa akwai fassara, akwai ‘yantacciyar fassara. Ita ce fassarar da an faɗa ita ce, amma tana da ma'ana. Idan aka ce mutum misali ya ji bacci, shin jin baccin nan da kunne ya ji? Yanzu za ka iya cewa da Turanci, tunda a ce ina jin bacci, sai ka ce "I'm hearing sleep" misali. Turancin ka ya malam ko ne yan boko, turancin bai yi ba ko? Sai dai ka ce "I'm feeling sleepy", misali ina jin bacci. Kaga ya tashi daga ji kenan. Amma za a ce kai a Hausa za a ce yana jin bacci, amma jin ba na kunne ba kenan. Yana jin yunwa, amma jin ba na kunne ba, na ciki. Yana jin kaza. So saboda haka kowace fassara tana da ma'ana da ake fassara ta da ita ‘yantacciya. Kuma akwai abubuwa da yawa da za ga sun yi kama, amma ma'anarsa daban-daban. Misali a ce maka village, ƙauye kenan. Amma idan ana so a mutunta ƙauye, ba za a ce village ba. Yanzu ma'aikata a jihar Kaduna, lokacin da ina ganin ko lokacin Makarfi ne, ko kamar gwamna Makarfi ne ya ƙirƙiro wannan ma'aikatar, ko kuma tun lokacin soja ne, ban dai sani ba, amma ni lokacin Makarfi na sani saboda mama na Hajiya Rakiya Musa ta riƙe gurin. Akwai ma'aikatar da malamu da ake ce mata Ministry for Community and Rural Development, ma'aikata da take kula da al'ummomi ko da anguwanni ko da jama'a jama'a da kuma karkara. Idan yanzu mutum ya ce maka, "Wane, kwana biyu ban ganka ba," ya ce "Ai na tafi karkara," ka san yana nufin ya tafi ƙauye. Amma aka ce mutumin ƙauye, kaman an ƙasƙantar da ƙauyen ne. To a Turanci ma sai a ce village ƙauye, rural rayuwar ƙauyen, yanayin ƙauyen. Amma ana so a yi abin a kalma mai ma'ana da za ta ba da abin da ake so, ba na ƙasƙanci ba, sai a ce rural area, ƙauyuka kenan. An gane Hausa? To haka nan idan aka ƙirƙiri abu, creative, ƙirƙira, creating, an ƙirƙira abu, creative, abu wanda ake ƙirƙira. To in ana so a mai da shi a addinance, ko kuma abu wanda yake da an ƙirƙire shi ya canza wani abu gaba ɗaya, sai a ce mishi innovative. The innovation da creating duk kusan ɗaya ne. Creation, innovation duk ma'ana ɗaya ne, amma kowanne akwai inda in an aje shi ya fi dacewa da irin wannan gurin. Kaman gida, ai gida is a house, ko this is a house, haka ake koya ma yara. Amma idan aka ce mutum mace, sai a ce she build her home, ta gina gidanta. Ba ana nufin gina gida na siyan fili da yin foundation da ɗora bulo da yin rufi ba, a'a, ma'ana gidan ta gina shi da tarbiyya, mijinta na cikin kwanciyar hankali, ‘ya'yanta na cikin natsuwa, to home kenan. Amma aka ce house, gida kowane iri ma house ne. An gane Hausan wannan? To saboda haka irin waɗannan kalmomi suna da buƙatar ya zama an san su, an san inda ya kamata a yi applying ɗinsu, amma ba ya zama kowace kalma kawai za a ɗora ta a kowane guri ba. To saboda haka a nan Allah yana magana cewa littafin mutanen banza yana tsare a wani guri wanda yake ba wuri na alfarma ba. Wa ma adraka ma sijjin, ya Rasulullahi, me aka gaya maka ko kuma me Allah ya sanar da kai menene sijjin? A nan fa wani ƙarin daraja ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da yawa muna karantawa wa ma adraka alqari'atu malqari'a wa ma adraka malqari'a wa ma adraka. Allah ne fa ya ce me ƙwanƙwasa, sai ya ce me kuma ya sanar da kai me ake kira me ƙwanƙwasa. A nan ya kamata mutane su fahimci ashe Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wata daraja bayan darajar an aiko Jibrilu, kuma sai Allah ya mishi bayani shi da shi. Wannan ya wuce Jibrilu. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. In aka ba manzon Allah wahayi, Jibrilu tafiya zai, amma summa inna alaina bayanahu. Bayanin alƙur'anin Allah ne zai ma annabi ga abin da ake nufi, ga yanda aka ce, ga yanda za a yi. Mala'ika Jibrilu mala'ika ne, ba mala'ika mata ko? Har Allah ma ya zargi ya samu mala'ika tasmiyatul unsa, ya yi zargin waɗanda suke kiran mala'iku da sunan mace. To wanda a jinsin shi babu mace ma, ya za a iya gane al'ada? A ce mace tana jini na al'ada zai gane? Amma sai Allah ya aiko Jibrilu da maganan al'ada zuwa wurin manzon Allah. To ya al'adan take? Ya za a yi? Me za a bari? Ya za ta ƙare? Sai Allah ya ma annabi bayani, summa inna alaina bayanahu, bayanin na gurinmu. To anan wa ma adraka ma sijjin, me Allah ya sanar da kai ya Rasulullahi, me ake kira da wannan sijjin din? Kitabun, wani littafi ne, marqumun, wanda yake da lamba, rakam namba kenan, marqum, babban rubutu ma ana kiran shi da suna marqum. Idan ana rubutu, in aka zo gurin lamba a littafi, ko mun kankantar littafi, gurin lamba shafi na ɗaya, na biyu, na uku, za ka lamba an yi ta ɗan girma, ta fi rubutun girma. Saboda haka wannan yana nufin lamba tana da girma. Rakam shine namba, marqumun littafi ne da aka yi ma lamba. Da Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada, da kuma maganan da su waɗanda za su faɗa ran tashin alkiyama su ce mali hazal kitabi la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wajadu ma amilu hadira. Ba wani abu da za a yi ko babba ko ƙarami a ran tashin alkiyama ba za a gan shi ba. To Allah zai rubuta komai kamar yadda ya faɗa mana wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina. To waɗannan katibinan suna rubuta komai da lokaci da rana da awa da yanayi, komai sai a rubuta. Imam Jafaru Sadiq, amincin Allah sabbata gare shi, yake cewa duk iya ɗaukar record na wanda ke ɗaukar record a duniya, abu uku yake ɗauka: rana da aka yi, kwanan watan da abin da ya faru a lokacin kwanan wata kaza, da kuma abin da ya faru. To shi littafin marqum ɗin nan, Imam Jafaru Sadiq ya ce abu shida yake ɗauka: da yanayi, da sanyi ne ko da zafi za a rubuta, ɗaya kenan. Da lokacin ba lokaci na sa'a ba, a'a lokaci da rana ne ko da daddare za a rubuta. Sannan da lokaci na ranar 3 ga wata sai an rubuta 3 ga wata. Da lokaci na sa'a ƙarfe 10 sai an rubuta, da minti kaza da saƙon kaza sai an rubuta. Sannan da kuma shin aikin da aka yi menene ai sa aka yi aikin, niyyar aikin, an matsa maka ne, ka yi bisa san ranka ne, ka yi bisa nuna ka isa ne, ka yi bisa ragwanta na ɗan adam ne, sai an rubuta wannan gabaki ɗaya. Sannan sai a rubuta na ƙarshe me ya biyo bayan aikin. Bayan aikin da ka yi, shin ka yi nemi gafara? Ka ƙare, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu ni ne wannan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ka yafe mu, Allah ka yafe mu, Allah ka san ba bisa san raina na yi ba. To sai an rubuta abin da ya biyo baya. A'a kayi kana ganin to kayi sai me, ba komai, shi ma sai an rubuta. So da haka littafi ne marƙumi wanda ya tattara komai gaba ɗaya. Allah ya ce wailun, tsananin azaba ya tabbata yawma izin, a wannan rana, ga wane ne? Lil mukazzibina, ga masu ƙaryatawa, da masu ƙaryata annabawan, da masu ƙaryata littafin da annabawan suka zo da shi, da masu ƙaryata waɗanda suka gaji annabawan, dukkansu tsananin azaba ya tabbata a kansu. Ran nan muna magana akan maganar masallacin anguwan Juma'a. In ba manta ba, ai ne magana akan masallaci da mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris Allah Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli na Zazzau da ya fada ya ce a rushe, aka rushe, aka zo aka sake sabon gini. Yanzu dai kowa ya je gurin ya san masallaci ya fito. Duk wanda ya je masallaci ya fito na gani na faɗa, Wanda za mu yi alfahari da cewa muna da masallaci ƙasaitacce, gawurtacce, isasshen masallaci na zamani. To gashi Allah ya sa mun samu a Zaria. Albarkacin wannan sarki ne yanzu Allah ya saka mashi da alhairi. Ƙoƙarin da yayi da himman da yayi ba dare ba rana, Allah ya saka mashi da alhairi. Kamfanin da suke ginawa fa su ne suka gina masallacin Madina. Su ne aka ɗauko suka yi zanen kamfanin, kuma suka ce za su ba da injiniyoyinsu a yi wannan gini domin a yi masallaci wanda yake mai sunan masallaci. Akwai gurin mata, akwai wurin wankan gawa, akwai gurin ajiye motoci wadatattu, akwai wurin ajiye abubuwa in sun ɓata, akwai wurin sai da duk wani abu da za a buƙata na musulunci, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Aka ce kuɗin yayi yawa ba zai isa ba. Sarki ya ce Allah za a yi ma, wanda za a yi ma Allah kenan, to Allah kuma zai ba da hanyar da za a samu a yi. Kuma aka samu, gashi ana ta samun gudunmawa ta inda ba yi tsammani ba. Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabiu, ɗan gidan Maulana Halifa Sheikh Rabiu, Sheikh Ishaqa Rabiu, ya yi iya ƙoƙarin shi, ba da siminti ne, ba da ƙarfe ne, ba da kaza ne. Shi kuma sarki ya ɗauki abin kai ka ce ma shi ne consultant na wurin. Ƙarfe 3n dare sai ya ce a zo a hahaska, zai je duba aiki. 7 na safe sai ya ƙara dawowa ya duba. Yayi tafiya ya dawo, kan ya shiga gida ya huta sai ya tsaya a waje ya shiga sai ya duba, saboda yadda ya ɗauki aikin da muhimmanci. To ko mun san inna ma ya'muru masajidallahi man, Allah ya ce wanda ke raya ɗakin Allah, wanda ya imani da Allah ne da tashin alkiyama. To mun gode ma Sarkin Zazzau, Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya tsora wannan a ma'aunin shi, kuma Allah ya sa mu ci gaba da samun waɗanda suke kishin addini haka, ba kishin kansu ba. Kaga ya gyara fada, ana gyaran fada, ana gyaran ɗakin Allah. Ba wai an gyara ɗakin Allah an bar fada a wulaƙance ba, ba an gyara fada an bar ɗakin Allah a wulaƙance ba, duka guda biyun ya ɗauka yayi. Kuma abin da magabatan shi da yawa suka kenan. Sarkin Zazzau Marigayi Alhaji Shehu Idris haka yi, kowa ya san yadda aka zo aka yi wa masallacin Juma'a gyara. Ya ma fi damuwa shi da ya gyara masallacin Juma'a fiye da wani abu nashi na kanshi. To wannan abu shine abin alheri. To da muka yi magana a lokacin, akwai wani abokina hakimi ne a masarautar Zazzau. Ya mun magana daga baya cewa maganan masallaci da na faɗa na anguwan Juma, kamar an kafa masallacin 1700 da wani abu, wanda ya fara limanci da wasu abubuwa dai da muka yi, ba sai na kawo su duka ba. To na ƙara bincike akan wannan maganar saboda ina son duk abin da za a yi na yi ta Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa baya yin ƙwanshi sai da zakara. Shi masallacin Juma'a na anguwan Juma'a, anguwan Juma'a kenan. An kafa masallacin Juma'a na anguwan Juma shekara ta 1300, shekara kusan 800 yanzu ko 700. Wanda kuma ya kafa wannan masallacin a lokacin shine Sarkin Zazzau Muhammadu Abu, shine Sarkin Zazzau musulmi na farko kamun Ali wanda ya zo ya fi shahara. Amma shi Sarkin Zazzau Muhammadu Abu shine Sarkin Zazzau musulmi na farko a daular Hausawa, wanda su ne suka koma Suleja kenan. Ya yi sarauta 1300 ko da 400 nake tsammani. To shi ya kafa wannan masallacin Juma'a. Kuma wannan masallacin Juma'a yanda ake faɗan cewa guri ne ana tsafe-tsafe, ba haka ba ne. Wurin tsafi na wannan lokacin wata anguwa ce a Zazzau, ba zan faɗa ba kan mutanen anguwar su ga kaman an gaya musu wani abu, amma duk wanda ya zo fada ya san ina ne anguwar da a wancan lokaci ake abubuwan tsafi. Domin inda a anguwar Juma ake yin tsafi ba za a kira ta da suna anguwar Juma'a ba, da sai a laƙaba mata wannan suna na tsafi. Kuma alhamdulillah in ka je gidan limamin Juma'a na yanzu, akwai sunayen limaman Zazzau tun daga liman na farko da aka fara har zuwa limami na yanzu. An gane Hausan ai. Liman na farko wanda ya fara shine Liman Abubakar bin Muhammad Alfuti.
Daga garin Futa Jalo ya zo, ya yi karatu a gidan Kona, kuma yana cikin sahun farko da suka yi karatu a gidan Kona, sannan aka kafa masallacin Juma'a ya limanci. An gane Hausa? Shi wannan Shehu Abubakar bin Muhammad Alfuti wanda ya zo, ya daɗe a Nijar, ya zauna a wani gari a Nijar, yanzu ana kiran garin da suna Tasawa. Daga Tasawa ya zo Zazzau, daga Zazzau Allah ya sa ya limanci har ya rasu. Kuma shi ne kakan mafi yawancin mutanen anguwan Juma ɗin. Shi yasa ya zaga suna kama da buzaye buzaye, Larabawa Larabawa, Fulani Fulani, ga su dai. Zagan su mafi yawanci har waɗanda suke baƙaƙe iri na. Ga balle kuma ka kalli irin shi Umar Sanda. Ai da ka kalle shi ba sai an gaya maka cewa wannan yana da alaƙa da asali na farare ba. Yawwa, to bayan wannan an yi limamai da yawa. Duk limaman da aka yi a Zazzau tun daga kan shi har yau, limaman da aka yi su waɗanda ba daga gidan, ba daga anguwan Juma ba, limamai uku ne kawai a tarihi. Su ne wanda ba daga anguwan Juma ba. Akwai liman Gabdo, Muhammadu Gabdo ko? Ina alamin? Kakansu kenan na wurin mahaifiyar shi. Shine kaɗai aka taɓa yi wanda ya zo daga anguwan liman. Shi ma an sa mushi, an sa mu anguwa anguwan liman saboda lokacin ana wani yanayi. An ce ko sarki ya tafi rangadi ko an tafi yaƙi, aka samu vakansi na limanci, wanda yake riƙon gari ya naɗa shi a lokacin. Saboda haka shi anguwan liman ya zauna, shi kaɗai ne limamin da aka yi daga nan. Sai a Ƙwarbai an yi limami guda ɗaya, in ba na manta ba ina ganin shi ne liman Umaru, wanda shi ma an yi shi a Ƙwarbai. Sai kuma gidan Kona an taɓa yin limamin Zazzau kuma limamin Kona. Shi ya haɗa abu biyu ya riƙe, shi ne liman Muhammadu, shi ma daga gidan Kona yake. Waɗannan duk ban riƙe shekarun da suka yi limancin ba. Amma shi liman Muhammadu wanda aka yi daga gidan Kona, ina kyautata tsammanin kaman shi ne wanda aka yi lokacin da ake yaƙin duniya na biyu, domin shi ne abokin mahaifin Malam Muhammadu Sakanau. Yakan taka a ƙafa ya je Ƙaya inda Malam Muhammadu Sakanau ya zauna, sannan ya dawo. Abokin mahaifin Malam Muhammadu Sakanau ne. To waɗannan su ne limaman da ba a yi su a anguwan Juma ba, amma banda su duk limaman da aka yi an yi su ne a anguwan Juma. Akwai liman Sani wanda yake ake ce mai liman Muhammadu Sani, wasu su ce mai liman Sambo. Shi ne wanda ya yi limanci lokacin Kwasau zuwa lokacin Alu. Da ya rasu sai aka naɗa liman Usman Yaro Mai Kili. Shi liman Usman Yaro Mai Kili shi ya ma yi ritaya ne, yana limancin tsufa ya ce ya haƙura da limanci kamar da limaminmu na Tudun Wada shi Malam Habibi ya ajiye limancin, to shi ma haka yi. To sai wancan liman da ya fara a wannan masallaci na fada shine liman Muhammadu. Liman Muhammadu wanda ya fara, wasu suna ce mai liman Muhammadu ɗan Ali, shine limami na farko wanda ya daɗe yana zaman ribaɗi a jihar Zamfara. Akwai garin da ake kira Birnin Magaji. Kowane gari za ga akwai sunan sarautar su ko? To shi ya yi limanci a Birnin Ali. Za ga shi sarkin Birnin Ali, Birnin Magaji ana kiran shi ɗan Ali, sunan sarautar ce kenan. To shi liman Muhammadu ya zauna a nan, ya dawo Zazzau ya zauna, ya haifi liman Yaro, ya haifi liman Muhammadu, ya haifi liman Kasimu Yero, ya haifi liman Kasimu na yanzu, Dalhatu na yanzu. Su ne waɗanda suka fara limanci a masallacin fadan mai martaba Sarkin Zazzau. Saboda haka wannan a taƙaice kenan. To na ɗan yi gyara ne saboda a wancan bayanin da na yi ban yi wannan bayani mai tsawo ba, sai wasu ke ɗaukan kamar yadda shi wannan aboki na hakimi yake gaya min, masallacin anguwan Juma an yi shi 1700 da wani abu ne. A'a, masallacin an yi shi 1300 da wani abu, shekara kusan 700 ko 800 ana yi, sai dai in wani masallacin ne daban. An fahimci Hausan? Wannan dai shine ɗan gwargwadon abin da muka sani. To saboda haka Allah ya ce wailun, tsananin azaba ya tabbata yawma izin ran tashal kiyama lil mukazzibina, ga masu ƙarya. Ka san ƙarya, in kai ƙarya ɗaya sai kai gaskiya 10 bata gyara ƙaryar nan ɗaya ba. In baka yi sa'a ba ma sai kai ƙarya 100. Satin da ya wuce mun yi magana akan basussuka da aka ciyo.
Akwai wani malami da na ji ya magana a kaina, amma masallacin Juma'a na yake magana, ina sukan kakakin majalisa kaza kaza, maganan bashi ba da gaske ba ne, ba ai kaza ba. To ɗazu kuma sai gashi Malam Yakubu an ƙara magana wani bashin. Ɗazu an ciyo bashi na kusan naira biliyan 700. Ɗazu ɗazun nan. Kusan tiriliyon 1 aka ciyo ɗazu ɗazun nan, kuma ana kawowa majalisar. Ana kawowa suka yadda. Wai titin da aka ce an bayar an yi nisa ma daga Badagari zuwa Sokoto, wai yanzu ne aka anso kuɗin da za a yi titin. Kuma za a faro daga ɓangaren Badagari ne. Kagan kuɗi suka ƙare sai ta ƙare a can kenan, mu kaga shi kenan. Babu wani magana kenan. Ya kamata mutane su san mu ba muna ƙin shugaba Tinubu ba ne. Ni ba na ƙin shi wallahi. Yana da suna Ahmad na ƙishi, wallahi ban ƙin shi. Amma halin da aka sa shi yake yi shi muke ƙi. Amma da yankin mu baya wallahi ba za mu shiru ba. A jajibo mana jaraba na bashi wallahi ba za mu shiru ba, za mu yi magana akai. Ba muna ƙin shi dan yana Bayarabe ba ne. Ni gwamnati ma da na aure Bayarabiya. Yau balle a ce yana ƙin Yarabawa. Ba na ƙin su, ba na ƙin kowane ƙabila. Amma abin da aka yi ba daidai ba shi muke magana. Wannan bashin wai za a ciro kusan dala tiriliyan 1 wai phase 1 na titin Badagari zuwa Ilela za a yi. Saboda Allah wannan ya kamata a ce a wannan lokaci ana ciyo irin waɗannan bashi. Saboda Allah, wallahi ni inda wanda yayi wannan limamin da ya wannan magana ya fahimce ni, ni zan iya ma Tinubu kamfen. Amma yayi abu na ci gaba na alheri wanda zan faɗa wa mutane cewa shugaba Tinubu yayi kaza na alheri, yayi kaza na alheri, to a zaɓe shi. Zan iya faɗa. To amma ba a yi ba, to sai na zo na ce ni. Saboda Allah fa. Kakakin majalisa bai san da ba, ba abin da ya taɓa haɗa mu da shi sai dai mu haɗu da shi a wani shago. Amma a nan alif shekara ta 2023 kamun ai zaɓe a nan ne magana. Na ce ya kamata mutanen Zaria da Sabon Gari a zaɓe shi, a zaɓi Babawo. Ko ban yi magana a nan ba? Na ce saboda in an zaɓe su akwai yiwuwar su zamanto shugabannin majalisa, kuma hakan zai zamanto mana alhairi. To sai abin ya zamanto akasi. Da na ce a zaɓe shi a lokacin, a tambaye shi ko a tambaye na kusa da shi wani abu suka bani? Ai mu tarbiyyar Shata ne. An gane ai. A halayya muna ɗaukan halayyar Shata ne. Duk mawaƙin duniya za ka same shi yana ƙin wanda ya ƙi bashi ne. Shi kuma Shata za ka same shi yana ƙin wanda ya raina shi ne. Duk wanda ka ga wani mawaƙi na mai zambo, to ka tabbaci haƙiƙar ya ƙi bashi wani abu ne tun a da har yanzu. Kafurul Ihshidi da Almutanabbi ya ringa zagin sa, la tashtari al-abdu illa wal asama'ahu innal abida la anjasun manakidu ma yabidul mauta nafsin min nufusihim illa wa fi yadihi min natniha udu. Me yasa ya ƙi bashi kuɗi? Shi ko Shata ba kuɗin ka yake so ba. Idan kana son shi kana mutunta shi zai maka waƙa, zai girmama ka. Mu abin da muka ɗauka, idan mutum yana ƙaunar mu ko ya faɗa ko bai faɗa ba za mu mutunta shi. Idan abu zai zamanto na ci gaba a ƙasa za mu yi promoting wannan, amma kana taɓa mu to ko Bush ne kai ko Netanyahu ko Trump to sai mun taɓa ka. Me za ka mana? Ba dai ɗauri ba ne, ba dai harbi ba ne, ko a kashe ba shi kenan ba. Shi ya tsokane ni, ni ban taɓa faɗa da shi ba, cewa na yi an janye tallafin mai saboda an raina mu. Shi kuma ya ga cewa na yi an janye tallafin mai na taɓa shugaban ƙasa, shi yana ɗan Zaria bari ya gwaninta ya sa a kama ni. Shi ne dalilin maganar mu, ai ba wani abu ba, ba na biya bani ba. Alhaji Mamman Shata shi kaɗai ne mawaƙin da zai ma wanda yake ba abu kyauta. Yana baka kyauta ya maka kuma waƙa. Baban Mada a ƙarshen rayuwarsa babu abu a hannunsa, Shata ke mushi alheri, amma duk duniya in Shata zai waƙa, kowace waƙa ce in yana zaune a zaune yake, sai dai ɗora ɗaya kafa ɗaya kan ɗaya. Waƙar Sarkin Daura a zaune zai yi ta, waƙar Ɗan Kabo a zaune zai yi ta, waƙar Sardauna a zaune zai yi ta. Amma har ya rasu, gab da rasuwan shi, yana fara waƙar Baba Mamada da ya ce ya sha gogayya ɗan san ba zai miƙe. Shi ke mishi alheri, amma shi kaɗai yake mawaƙa a tsaye saboda girmamawa.
Saboda ya mutunta shi. Mutunci ba abun wasa ba ne. Shata ne kaɗai yake da wannan. Zai mutunta ka dan kana mutunta shi, maka waƙa domin kana mutunta shi, ba dan kana wani abu ba. Kuma ka kira shi ka bashi abu ya ce baya so. Yar'Adua ya rasu, amma matan Yar'Adua duka biyu suna nan. Wasu daga cikin kwamishinonin Yar'Adua suna nan. Lokacin da Alhaji Umaru Musa Yar'Adua ya zama gwamnan Katsina, aka kira shi, aka kira Shata bayan an gama waƙa an gama komai, kira Shata ya ce, to baba Shata, ka ba da sunan waɗanda za a ba kwamishinoni mutum uku, na baka dama. Garin ku Musawa kai zaka kawo, zon ɗinku ɓangaren Karaɗo kai zaka kawo, kaza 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 kaza. Shata ya ce a'a, ba zan kawo kowa ba, in kawo su yi sata a ce Shata ya kawo barayi, ni babu ruwana. Ka je ka zaɓi wanda kaga ka amince da su, kai aiki da su. Amma ni abin da zan gaya maka, jihar Katsina na neman ci gaba, tana neman abu kaza, tana neman kaza, ka taimake mu, ka taimake mu, ka taimake mu, ka fitar da mu daga gorin da ake mana, ana ce mana mu ƙauyawa ne. Ya ce na baka lafiya. Yar'Adua da bakinsa ya gaya min wannan, ita ce haɗuwarsa da Shata na ƙarshe. To wannan ita ce ɗabi'ar da ya kamata a ɗauka. Ka yi abu domin an mutunta ka don Allah, ba wai don an ƙi baka wani abu ba. An gana wasan ai. Allah ya datar da mu. To saboda haka, lil mukazzibin ko wal yawma mukazzibin alladhina yukazzibuna, waɗanda suke kareta biyo middini da tashi alkiyama. Wa ma yakazzibu bihi, ba mai kareta tashi alkiyama illa kulli mutadin, sai dan ta'adda asimin mai yawan zunubi. Dan ta'adda mai yawan zunubi shine ke kareta tashin alkiyama. Akwai abubuwa da yawa na ƙaryata tashin alkiyama waɗanda ba sai mutum ya furta ba. In ka ci haƙƙin maraya, wallahi baka yarda tashin alkiyama ba. Ka danna haƙƙin maraya, wallahi baka yarda tashin alkiyama ba. Wannan yana daga cikin danna haƙƙin maraya. A nan na taɓa faɗan abin da ya faru na Alhaji Babajo, mahaifinsa Alhaji Nuhu Babajo. Idan aka kawo mai wuri zai siya, yana son gurin, sai a ce ai na marayu ne, sai ce ba zai siya ba. Ko mun arhashi, in an matsa sai an zo da marayun duka guda nawa ne, mata da ƴaƴa duka, kowa mai gado sai an zo da sha tambaye shi, wani tsakaninka da Allah guri kaza da za a siyar naku da yaddanka? Ce da yaddana. Kuma a haka ka yadda? Eh, sai yayi magana da su duka sannan ya ce a biya kuɗi. Saboda kiyaye haƙƙin maraya. Shi hujjar shi shine ai Allah ya ce wa ammal yatima fala taqhar, ko maraya kada ka rinjaye shi. To shi bai san ya amfani da shi mai kuɗi ne ya rinjayi maraya. Allah ya ce mana ara'aita allazi kazu biddin, wanda ya kare tashi alƙiyama wane ne? Fa zalika alladhi yad'ul yatim, mai tunkuɗa maraya daga haƙƙinsa, to wannan tabbas bai da tashi alƙiyama ba ko ya faɗa. Wallahi mu ji tsoron haƙƙin maraya. Da yawan mutane sukan ɗauki haƙƙin maraya ƙaramin abu ne. Wallahi Imam Ja'far Sadiq, amincin Allah tabbata gare shi, yana cewa a ran tashin alƙiyama akwai wanda za su zo da sallah ta cika, azumi ya cika, zakka ya cika, komai ya cika, amma haƙƙin marayan da suka raina ya tunkuɗe su daga shiga aljanna. Wallahi mu kiyaye wannan, kada mu ringa cin haƙƙin maraya, kada mu yi wasa da haƙƙin maraya, mu kiyaye haƙƙin maraya, ba ƙaramin al'amari ba ne. In kana son dukiyarka ta lalace komin yawanta, da ko haƙƙin maraya kasa, yanzu nan za ta babbake wallahi. Allah ya kare mu. Allah Maɗaukakin sarki. Kuma yanzu mu kalli yadda gwamnati take. Marayun yawanci yaran da ba su zuwa makaranta marayu ne. Yaran da suke zuwa tsintar bola bola ko wani abu don su abinci marayu ne. To ta ina gwamnati za ta daga daidai? Sai an taimaki waɗannan marayun, an kyautata rayuwarsu, sai Allah mu ma ya taimake mu ya kyautata mana. Na faɗa hadisin nan na Aisha ko mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tace duk abin da ya dame ta a matsayinta na matar Annabi, kawai sai ta maraya wani alheri, tana mai sai ta ce Allah kamun kaza dan alherin da nawa na maraya, sai Allah ya mata kuma. Sai ta tawassuli da shi. Saboda haka mu dage akan wannan. Idza tutla alaihi ayatuna, wanda in an karanta musu ayoyinmu, qala sai ya ce asadirul awwalina, wannan tatsuniyar mutanen da ne, ba zai yadda ba. Kalla, Allah ya ce abin da yasa yake haka, barrana ala qulubihim, ai mun yi ɗigo na zunubi a zuciyarsu, ma kanu yaksubuna, na abin da suka kasance suna aikatawa. Idan mutum yana zunubi yau da gobe, Imam Ali aminci Allah sabbata gare shi yana cewa Allah da kaji ya ce la yuhibbullahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa, kaga Allah ya ce baya son bayyana saban Allah sai dai Wanda ya zamana na wani nau'i na zalunci. Allah bai san bayyana saban Allah. Me yasa? Saboda idan mutum yana saban Allah ko kuma in aka ga yana yi, yana da wahala ya bari. Ko ya bari zai ringa tunanin wanda ya ganshin nan zai ɗauka yana yi, sai shaiɗan ya sa ya ci gaba da yi. An gane Hausan ai. To amma in mutum na saban Allah a ɓoye, to alamu ne na imani, alamu ne zai bari. To in mutum yana saban Allah yana yi yana yi har aka yi alama a zuciyarsa, to shikenan, kalla bar rana ala qulubihim. An yi alamar wannan saban a zuciyarsa, ya zama yadda Bahaushe ke cewa hali zanen dutse. To ya zama shikenan da wuya mutum ya daina. Allah ya ce ya yi zanen wannan, an ɗiga wannan zunubin a zuciyarsu, ma kanu abin da suka kasance yaksubuna suna aikatawa. Saboda haka sai a yawaita istighfari domin kankare yawan zunubi. Imam Ja'far Sadiq wataran yana kwatanta ma almajiran shi yanda Allah ke kankara zunubi da istighfari. Sai ya ɗauko tawada, sai ya ɗauko shantali, irin kofi mai tsawo jog, sai ya zuba mai tawada ɗan kaɗan, ta je can ƙarshe, aka ga tawada can ƙarshe, tunda lokacin ba transparent irin wannan ba ne. To sai ya zuba ruwa, sai ya ɗan zubo, sai ya ce me kuka gani? Suka ce baki na tawada. Sai ya ce madalla. Sai ya mai da shantalin ya tsaya, sai ya buɗe bakin shi, sai ya ce a ɗebo ruwa kamar drum ɗaya. Ya ce a ringa ɗiba ana zubawa, ana zubawa, ana zubawa, ruwan na zubowa da baki, yana zubowa da baki, yana zubowa da baki, har aka gama wanke bakin gaba ɗaya, ruwan in an zuba fari ke fitowa. Sai ce to a tsaya, yanzu me kuka gani? Aka ce fari. Ya ce to haka istighfari yake, baya barin komin kankanta sabo sai ya wanke shi. Saboda haka kada mutum ya yi wasa da istighfari, kada mutum ya yi wasa da duk wani abu da yake sunan shi neman gafara. Shi yasa lazamin mun ɗariƙar Tijjaniya da muke, wallahi ba wani abu ba ne banda wannan istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. Shehu Ibrahim ya ce wa in qultu hal hadha al-wurd nahji Muhammadin, in ka tambaye ni ka ce wai wuridin nan na Tijjaniya da kuke yi, shin shine tafarkin annabi Muhammadu? Ya ce a ƙula na'am, zan ce maka eh tabbas shine wuridi. Wuridin ni da nake yi na Tijjaniya linaili safa'i, ina yi ne domin neman tsarkakuwa da wankuwa daga zunubi. Wa ma fihi zikrul Shehu aw zikr gairi. A wuridin ɗariƙan Tijjaniya ba ambatan shehi, ba ambatan wani shehi, babu komai a ciki. Fa wuridi, ya ce wuridi na lida'il abdu aini dawa'i, ba abin da ke cikin wuridi na sai magani na warkar da zunubai, yaya damuwa, yaya kunci, kusanta zuwa ga Allah, ƙaunar manzon Allah, shine kawai yake ciki. Saboda haka mu dage da wannan, Allah ya datar da mu. Kalla yanam an rabbihim yawma idzal lamahjubun, haƙiƙa waɗannan da suka halaka ran tashin alkiyama Allah zai sha makance su tsakaninsu da shi. An rabbihim, game da ubangijinsu, yawma idzal ran tashin alkiyama, lamahjubuna, akwai hijabi, ba za su fahimci Allah ba, ba za su ga rahamar Allah ba, kuma ba za su ji rahamar Allah ba. Summa sannan innahum, haƙiƙa su, lasalul jahim, za su shiga cikin wutar jahimu. Summa sannan yuqalu, za a ce musu hazal ladhi kuntum bihi tukazzibun, wannan shine abin da kuka kasance a duniya kuna ƙaryatawa. Kun ce ba tashin alƙiyama, to ga tashin alƙiyama ya zo, yanzu ya za a yi? Allah ya ce kalla inna kitabal abrar lafi illiyin. To su kuma al abraru, yantattu, ƴaƴan ƙwarai, mutanen kirki, ƴan aljanna, to kitabul abrar, littafin su, lafi illiyina, yana wata ma'ajiya madaukakiya a sama. Madaukakiya ce, sunan gurin illiyin, an mutunta ta, an karamta ta, an kiyaye ta. Wa ma adraka ma illiyun, me Allah ya sanar da kai ya rasulullahi abin da ake kira da suna illiyun? Kitabun, shi ma littafi ne, marqumun, mai lamba da ayyuka da dukkan abin da mutum ya aikata yana ciki gaba ɗaya. Yashhaduhul muqarrabun, kuma in Allah zai ba ‘yan aljanna wannan littafin sai makusantan Allah sun zo. In za a ba da littafi, Malam Muhammadu, sai an kira annabi Adam ya zo, annabi Nuhu, Annabi Musa, annabi Isa, mala'iku Mika'ilu, Azra'ilu, Israfilu, wa duk mala'iku an zo. Sannan sai a kira a ce jama'a yanzu za mu kira Malam Muhammadu biyu zai shiga cikin aljannar Firdausi. Duka a miƙe, sannan sai a zo a miƙa maka littafin ka. Allah ya nuna mana haka. Innal abrara lafi na'im, suna cikin wannan aljanna ta ni'ima. Alal ara'iki, suna kan karaga, yanzuruna, suna kishin gide.
Ta'arifu fi wujuhihim nadaratan na'im, kana kallon fuskar su zaka ga haske da jin daɗi na ni'ima. Bahaushe ya ce shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma. Yawwa, saboda haka ta'arifu fi wujuhihim nadaratan na'im, akwai haske na ni'ima wanda ake gani a fuskokin 'yan aljanna. Yusqawna min rahiqin mahtum, za a ringa shayar da su daga rahiqin wata giya mahatumin wanda ba murfinta a rufe yake. Ka san abu in ka siyo yanzu kamar lemun kwalba, ai sai an banta lego, shine shedan yana da kyau. Da za a siyo maka lemun kwalba kaga an buɗe yaro ya to da shi, ba za ka ce ya sha ba? Za ka ce an buɗe ai. Yawwa, haka in magani ne sai ka yaga wani abu, ka ɓara wani abu, kai wannan kai wannan. To giyar aljanna yusqauna, za a ringa shayar da su min rahiqin, daga giyar aljanna mahatumin wadda take da hatimi an ɓama bakinta. Ya tamu misk, kuma giyar aljanna an sha ƙarshen ta ƙanshin almiski ne, ba in an sha ai gyatsa a jiwarin giya ba, ko ai amai ko ai wani abu. La yusaddauna anha wa la yanzifuna. Wa fi zalika, a cikin wannan falyatanafasil mutanafisuna, masu nema, masu ƙoƙari su ƙoƙari su nema, su dage su nemi aljanna. Wa mizajuhu, kuma ɗanɗanon ita giyan nan, ma'ana tsarmaninta, test ɗinta ko flavor ɗinta, min tasnimin, tana da ƙanshi na tasnimi. Ainan wani marmaro ne ya sharabu bihal muqarrabuna, wanda 'yan aljanna makusanta Allah za su sha. Allah ya sa muna daga cikin 'yan aljannan da za mu yi kusanci da Allah mu kuma sha wannan abu, in ji Allah. Innal ladina ajramu, waɗanda suka kafirta suka zamanto mutanen banza, kanu sun kasance yadda hakuna suna dariya minal ladina amanu, ga wanda suka yi imani a nan duniya. Ka tashi kana sallah, sai ga wani yana so sai ya nuna shi mai sallah ne. Kana zakka ne ce ka gama wahalar neman kuɗin ka, ka zo ka ware wani abu ka ce wai zakka. Kana noma ce ka gama wahalar noman ka, zo ka ware wani abu ka ce noma. Yadhakuna minal ladina amanu, suna ma masu imani dariya na raini, dariya na mugunta, dariya na kaskanci. Wai zaman rubihim, in ma suka zo suka wuce suka ga masu imani, ya tagamazuna, sai su ringa zandan su, suna cewa jibe shi can, da fa yana da kaza, wallahi tun da ya bi Muhammadu shikenan komai ya kare, da yana kaza, da ana kaza, iri irin waɗannan abubuwa. Saboda haka sai su ringa zandan masu imani. Wai zan qalabu ila alihim, idan kuma su kafirai masu jiji da kansu suka juya gurin iyalansu, in qalabu sai su juya fakihina, suna masu tinƙaho. An gane Hausa ai, suna masu taƙama, suna nuna cewa su sun isa. Wai zara auhum, idan suka ga waɗanda suka yi imani, ƙalu sai su ce inna ha'ula'i, haƙiƙa waɗannan laballuna, waɗannan ɓatattu ne. In ban da ɓacewa a ce wai wani ba zai tsaya yi bacci yadda ya kamata ba, yana bacci wai asuba ta ya tashi shi ya sallah. Kaman wani wai tsaya wai yana zikiri, ya shiga da'ira ana la ilaha illallah. Kaman wani wai tsaya yana kaza. Su suna raina wannan. Wai zara auhum, kun suka ga masu imani, qalu sai su ce inna haqiqa haula'i, waɗannan ladalluna, batattu ne. Wa ma ursilu alaihim hafizina. Allah ce to ani ban aike ku ku zamanto ku masu lura da aikin su ba. Waye saka? Ko yara ma dai malam, ko abin da suke cewa ko isu ana cewa sa ido sana'a banza ko? Yawa, ita ce sana'a da ba riba sai asara. Ka sa ido wani kaga ya faɗi sai bai faɗi ba, ka ji haushi. In ma ya faɗin kayi dariya na minti 2 ne ko 3, shikenan, kai dai baka amfana ba. To shine Allah ya ce wa ma ursilu alaihim hafizina. Allah ya ce ba mu aike su su zamanto masu sa ido a kansu ko masu kiyayewa a kansu ba. Wannan fa babban magana ce da yawan mutane za abin da aka ɗauka kenan. A masallaci bayan sallar asuba, a masallaci bayan sallar asuba an fito an zauna tsegumi. A masallaci in an fito bayan azhar tsegumi. A masallaci bayan la'asar tsegumi, bayan magariba tsegumi, bayan isha'i tsegumi. To me amfanin wannan? Wata ta wuce ba gane ta ba, ai gidan wance ce, a haba Allah, ai na ɗauka ta gama karatu, ina ai ba karatun take zuwa ba, ai kaga ta fita ai gantalinta kawai take zuwa. Waye gaya maka haka kawai fa? Kana nan kai ka zauna, ta wuce ka zage ta, ta dawo ka zage ta. Wani ya wuce da mashin ɗin shi, ka wani ya siya mashin ne, kai ba fa nashi ba ne, wallahi nashi a ba nashi ba ne da Allah. Ko jiya fa da shi ya wuce, to an ga wani kuma baka san shi da aro ba, ai na wani ne ya aro, ai na kaza ne, kai kenan kai aikin ka gulma. Allah ya sauke. Wa ma ursilu alaihim hafizina. Allah ya ce ba mu aike su su zamanto masu kiyaye ayyukansu ba.
Shi yasa mu kiyayi gulma wallahi, mu kiyayi giba. Algibatu ashaddu min zina. Giba da kake gani wallahi ba ƙaramin laifi ba ne. Ahibu adukum an yakul lahma ahihi maitan. Allah fa ya ce ɗayan ku zai so ya ci naman ɗan uwan shi a gawa, ai ba za ku so ba ko? To ka tsaya kana gulma wani akan mi? Allah ya ce fal yawma, a wannan yini, alladhina amanu, waɗanda suka yi imani a ranar tashin alkiyama za a juya su a wannan ranar, yadhakuna, za su yi dariya a wannan ranar, minal kuffar, ga kafirai. An gane Hausan? A ran tashin alkiyama masu imani za su yi makafirai dariya. Alal ara'iki, masu imani za su yi murmushi su yi dariya suna kishingida kan karaga ta mulki. Allah ya sa mana cikin su ranar tashar kiyama. Yanzuruna, kuma suna kallon su waɗannan kafiran a wannan rana. Hal suwubal kuffaru, Allah ya ce shin kafirai, hal shin al kuffaru kafirai, suwuba an tufatar da su ma kanu yafaluna, abin da suka aikata, ko ba a tufatantar da su ba? An tufatantar da su. Ma'ana abin da aka saka musu abin da suka aikata ne Allah ya sakanka musu. Muna da ragowar minti 10 ko za mu shiga iza sama'un shaqqat, dan karatun namu dan jashi da yawa. Bismillahir rahmanir rahim. Za mu shiga sabuwar sura, ita ce suratul inshiqaqi, surar tsagewa. Wannan sura ita ce sura ta 84 a jerin Alqur'ani, tana da aya 25, kuma tana daga cikin surorin da idan mutum yana da nauyin fahimta, idan mutum na karantawa, Allah na sa ya zamanto mai nauyin fahimta. Haka nan idan guri aka buɗe guri na kasuwanci sabo ya zama bai samu karɓuwa ba, shi ma ana karanta sai ga Allah ya sa an samu inshiqaq, abin ya zamanto ya buɗu, an samu karɓuwa insha Allah. Sannan iyayenmu da magabata yawanci za ga in za a aurar da ya mace akan rubuta mata wannan ita iza sama'un shaqqat, saboda ya zamanto jikinta ba zai ma mijin nata wahalan kusanci tsakaninsu ba. An gane Hausan? Akwai abubuwa dai da yawa na amfanin ta, Allah ya datar da mu. Tana fara da aka bismillahir rahmanir rahim, iza sama'un shaqqat. Allah ya ce kaga lokacin tashi alkiyama shine lokacin da sama za ta tsage. Wa azinat li rabbiha wa huqqat, a ranar ne sama za ta nemi izinin Ubangiji kan ta tsage, kuma Allah ya ba ta izinin ta tsage, sai kuma ta tsage. Wa huqqat, ta tabbatar da abin da Allah ya ce mata. Wa izal ardu, a lokacin ne ƙasa muddat, za a miƙar da ita a shimfiɗe ta gabaki ɗaya. La tara fiha wajen wala amata, ba tudu ba kwari, ƙasa za ta zama tokular gaba ɗaya. Wa alqat ma fiha wa tahallat, ƙasa ta fitar da duk abin da ke cikinta ta amayar da shi, wa tahallat, ta zaman tofan ko ba komai a cikin ƙasa. Wa azinat, ita ma za ta nemi izini ne li rabbiha, ga wurin ubangijinta, wa huqqat, kuma ta tabbatar da abin da Allah ya bata na umarnin ta yi, to haka za ta yi. Ya ayyuhal insanu, ya kai ɗan adam, innaka kadihun, haƙiƙa kana cikin wahala, ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, kadahan, iyakacin wahala, fa malaqihi, kuma sai ka sadu da shi. Duk aikin da kai a nan duniya in baka samu sakamako a lahira ba, kai wahalar banza. To dan adam yana cikin wahala, laqad halaqanal insana fi kabadin. Dan adam na cikin damuwa da kunci, duk jin daɗin ka akwai inda baka da jin daɗin. To saboda haka dan adam a wahala yake. Ina ne rahama? Aljanna. Ina ne tsira? Gurin Allah. Saboda haka mu koma gurin Allah. Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, wanda da aka bashi littafin sa da hannun damansa, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, wannan zai shiga ya samu hisabi, hisabi mai sauƙi. Allah ya sa muna cikin su. Wayan qalibu, zai juya ila ahli, zuwa ga iyalansa, masruran, yana mai farin ciki. Wanda aka ba littafi da hannun dama ai sai farin ciki, sai zuwa gurin iyali kana munna cewa ga littafin ka na yan aljanna. Ko yaro ne ya ci jarabawa ai zai ajiye, zai sauri ya kai ma iyayensa, domin shine abin farin cikin shi. An gane Hausan? Saboda haka Allah yake cewa maman uce wara'a wa maman uce kitabahu, wanda aka bashi littafin sa wara'a zaharihi, ta bayan hannunsa. Ka san ko dan sanda ne in ya kama mai laifi sai ya murɗe shi ta baya, zai sa mai ankwa. To duk wanda aka bashi littafi ta bayan hannu, fasaufa, wannan ya da'u suburan, zai ringa kiran halaka ga kanshi, na halaka, ya wahala, ya yi kaza, ya shiga uku. Wa isla sa'ira, zai shiga wutar sa'ira. Innahu, haƙiƙa shi wannan, kana ya kasance fi ahli, a cikin iyalansa, masruran, yana takama. Wannan masruran ba irin wancan ba ne, nan yana takama, yana nuna ya isa a duniya. Innahu, haƙiƙa shi wannan, Zanna yana tsammanin Allah ya huwar cewa shi ba wanda ya isa da shi, ba zai wahala ba, ba za a iya kawo ƙarshen shi ba, ba za a iya maganin shi ba, haka yake ɗauka a duniya. To bala, Allah ya ce ka gaya musu inna rabbi haƙiƙa o rabbahu haƙiƙa ubangijin sa kana ya kasance basiran mai gani ne bihi da shi. Duk abin da yake ganin ya gagara, to Allah na ganin shi kuma Allah zai sakanka mishi. Fala uqsimu, Allah ya ce ba sai na rantse ba, ko kuma fala uqsimu, Allah ya ce ina mai rantsuwa, mun sha dai bayanin wannan a baya, bi shafaqi, da wannan jan da ke raguwa a yamma bayan rana ta faɗi. Wallahi Allah ya ce haka nan da dare wa ma wasaka, da abin da daren ya kunsa na yin shiru, na yin duhu, na yin kaza, na yin kaza. Wal qamara, da wata izatta saka sanda ya gama cika cikin haskensa. La tarkabunna, haƙiƙa ku ƴan adam kuna hawa ɗabaƙan mataki an ɗabaƙin bayan mataki. Kullum kana hawa mataki bayan mataki, ko ka ci gaba ko ka dawo baya, amma dai ko a ina ne kana ci gaba zuwa ga lahirarka. Fama lahum, Allah ya ce me yasa yawancin mutane la yu'minuna ba sa imani? Wai za quri'a alaihimul qur'anu la yasjuduna. Me yasa mutane idan aka karanta musu alqur'ani ba sa sujada? Balil ladina kafaru, haqiqa wanda suka kafurta, yukazzibuna, su ne suke kareta alqur'ani. Wallahu haqiqa shi Allah alamu shine mafi sani bima yu'una, da abin da suka aikata aka kiyaye na ayyukan nasu. Fa bashirhum, Allah ya ce kayima waɗannan bishara bi azabin, da azaba alimin mai raɗaɗi. Illal ladina amanu, amma banda wanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, lahum, su waɗannan gare su ajrun, suna da lada gaira mamnun, wanda ba zai yanke ba. Allah ya sa muna cikin su. Abinda muka daidai a karatu mu Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wa la lima sabaqa nasr bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ma jibdu ana. Alhamdulillah, Allah ya datar da mu.